Assalamu alaikum mutanen gida. Sunana Hajiya Bilikisu, ni Yorubawa ne, na zo daga ƙasa Ekiti. Ni ce shugaban mata masu bada maganin gargajiya a garinmu a Ekiti. Yanzu ina cikin shago na wanda yake a nan a Zungeru Road. Kawai in an zo Shataletale roundabout, Hajj Camp, kasuwa Alhasai kenan, a tambaya shago Hajiya Bilikisu. Ko masu keke ma, inda ka ce shago Hajiya Bilikisu za ka je a Zungeru Road, za su kawo ka, saboda suna Hajiya Bilikisu a nan garin Kano ba ɓoye yake ba. Mun gode Allah, ba ƙarfin mu ba, ƙarfin Allah ne. To yau mun gama, alhamdulillah rabbil alamin, mun yi garabasa mun gama, alhamdulillah. Yanzu to mun fara normal work, aiki normal inda muna yin shi a cikin shagonmu a Zungeru Road, kusa da Hajj Camp roundabout. In an zo wajen za a gani Hajiya Bilkisu. Ni da kaina ina shago na kullum, ina na ni da mai gida na kullum. Ni in mace ya zo zan tattauna shi, in kuma namiji ya zo, mai gidana zai tattauna da shi inda yana a zaune. To kamar inda nike gaya muku kullum, akwai mutane wanda sun sha tafiya da yawa. Irin wannan tafiya yana kai su su yi amfani da bayan gida mara tsafta wanda ba yi da kyau. Iri wannan shine za ki gani baya kin yi amfani da bayan gida mara tsafta haka, za ka dinga ji abubuwa a jikinka. Wasu za su dinga gani kaikayin masu haka. Iri wannan matsala mace zai iya kama, namiji zai iya kama. In an zo kuma muna ba da lectures inda za a yi abun da za a yi wanda kullum, saboda wannan abun ba garanti cewa na sha magani ciwon sanyi to ba zan sake doka ba. Amma in an giya muku inda za a yi tsaftace toilet ɗinmu, iri wannan abun zai taimake mu, saboda iri wannan infection, ciwon sanyi mara da nike magana, za a iya kama shi a bayan gida mara tsafta, za a iya kama shi a kaman abubuwan da muna sa pants ɗinmu wanda muna sa a ciki a gabanmu, za mu yana da datti, za a iya a kama shi daga wajen. Kuma za a iya a kama shi a tsakanin ma'amala na mace da namiji. Duka waɗannan in mutane sun zo shagona ina giya musu inda za a yi. To wanda ba kullum ne za a dinga. Kuma kin san wani abu, inda kina da ciwon sanyi, kai mace kina da shi, mai gidanki yana da mata uku, to ya kamata a ce duka gidan da mai gidan an sha magani. In an sha shine za a fita. Amma ke kin sha, sauran ba su sha ba, mai gida bai sha ba, to a wajen ma'amala abun yana haka ne zai dawo kuma. Haka nike giya ma kowa in sun zo. Kuma ke mace ko namiji wanda, bari in fara da mace, kin san ciwon mace sai iya mace. Ni mace kamar ku ne, na giya muku na taba aiki nurse kafin zan koma wani aiki maganin gargajiya, saboda mama na ita ce tana yi wannan aiki. Sai kuma to Allah ya sa ni ma na ce wannan aiki, saboda lokacin da ina karama na sha gani mutane, mostly namiji da mai gidansu, za su zo waje mamana. In sun zo haka, zan gani cewa matan tana gaya ma mamana abubuwa har da kuka wani lokaci. Mamana bai damu da iri wani abun, kawai zai tashi, "Bilkisu, mu je mu yi haka, mu je mu doka wannan, saboda in bana nan ga abun da za ki yi musu, ga abun da za ki yi musu." To alhamdulillah rabbil alamin. Kuma na gani cewa in sa su dawo bayan wata 9 zuwa shekara 1, wanda ya zo da kuka nan suna dawowa da dariya. Ni a lokacin yarinya ƙarami, abun da ya bani sha'awa a lokacin shine cewa in za su zo haka, ba cewa za su dawo da jinjiri, mu za mu yi wasa da jinjiri, kuma za su kawo mana saraba. Iri wannan saraba shine a lokacin shine ni nike ji daɗin. Ashe lokacin da kuma na zo na yi girma, na sani wannan kuka wanda suna yi ba kuka wasa ba ne. So sai na ce ma mama na, ina so sirri wannan aiki, tun da kin giya mu cewa tun da kin haife ni shine kin sani cewa wannan aiki shine zan yi. Ya bani sirri wannan aiki, kuma alhamdulillah rabbil alamin ya daidai, kuma ina yi mutane da yawa.
In kun gani wani lokacin wasu sun zo suna kuka, zan buɗe musu yara wanda Allah ya riga ya ba mutane, saboda ba ni ba, ni ba ni da wani ƙarfi a bayan Allah. Shi sa kullum ina cewa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni ba ni da wani ƙarfi, ni yarinya ƙarami ne, ba ni da wani ƙarfi, amma ina zaune a kan ƙarfi Allah, saboda shi ne mai yin komi da komi, kuma yana taimake mutane. Kai mace kamar ni wanda kina da ciwon sanyi, in ya daɗe ce sanyi mara, in ya daɗe a jikinki, za ki gani cewa al'ada ba zai yi daidai ba. Za ki gani zai dinga yi miki wasa. Maybe da kina gani kwana 5, amma yanzu ya fara kwana 2, kwana 1. Wasu ma ba ciki suke da shi ba, za su gani cewa wata nawa ba al'ada, iri wannan. To in ba al'ada, ai mun sani cewa to haihuwa zai gagara. To za su gani wasu kuma za su gani al'ada din, al'ada zai dinga baki, yana yauki, yana fita da ruwa-ruwa, wasu su dinga fita da nama-nama, zare-zare, iri wannan abubuwa ba daɗi. Kai mace wanda kina gani kaikayi a gabanki ko a jikinki bayan wanka, iri wannan ba daɗi. Ga fari-fari ruwa kaman koko, kaman madara yana fita, wasu kaman dusa, iri wannan ba daɗi, da wari da mai karni haka, iri wannan ba kyau. Duka mace akwai discharge, normal discharge, whitish discharge, amma dai ya fara yana wari, ko kuma in kin cire pants ɗinki kina gani yana jika shi, iri wannan gaskiya akwai sanyi mara kenan. A zo a same mu, mu ba Allah ba. Kuna gani a cikin akwatin ku lamba wayoyi na a wurin. Iri wannan ma akwai wasu mace in suna da ciwon sanyi ba za su iya ɗauka ciki ba sam sam. Akwai kuma wasu in suna da ciwon sanyi za su ɗauka ciki, amma za su dinga samu bari. To akwai kuma, masha Allah, sai ka gani kuma suna da ciwon sanyi kuma su dinga haihu. Kin gani wannan iko Allah ne, ba na mutum ba ne. Wasu wanda kuma suna roko Allah, suna so yara, sai su dinga mafarki iri-iri, mafarkin ruwa, dabbobi, miciji, suna wasa da yara, iri wannan abubuwa bai kamata ba. A zo a same ni, insha Allah, Allah zai nuna mana hanyar da za mu fita. Kai mace wanda kina neman rabo kuma kina gani kin matsa mama, kina gani ruwa a ciki, wannan hormonal imbalance ne, iri wannan ba daɗi, a zo a same ni. Wasu sun je sun yi scan, sai su ce suna da fibroid, suna da fibroid. Akwai wasu fibroid wanda za a ce multiple, yana da yawa, akwai kuma mai guda. In kun zo to za mu yi magana wannan. Akwai kuma ovarian cyst. Wannan ovarian cyst na gaya muku kamar ruwa ne a cikin leda, yana cikin mahaifa. Iri wannan shine in kun je asibiti za su ce suna ruwa ya taru a cikin mahaifa. In an zo, insha Allah, za mu sha magani kuma ba sai mun yi aiki ba. Akwai kuma tubal blockage. Wannan tube guda biyu ne, in ɗaya ya toshe, wasu da guda ɗaya za su iya su haihu. Wasu sun zo wajena ina gaya musu, in suna da guda ɗaya ne ce to su ku sha magani, amma duk da haka da guda ɗaya za ku iya ku haihu. In kuma kuna so a buɗe duka biyu, insha Allah za mu yi. Akwai wanda baka gani al'ada ba cewa kin kai shekara 50 ba, iri wannan ba daɗi. A zo a same mu, me matsala naki, ni mace, ke mace, in kin zo za mu yi magana. To bari in dawo waje namiji wanda yake da ciwon sanyi ya daɗe a jikin shi. Shine za ki gani kina da mata, baya shekara 1 kun yi aure ba haihuwa, an je asibiti an yi matan scan, HSG duka, an ce lafiya talau. An gwaji mani naka, a ce ruwan mani ya yi karanci, low sperm count kenan. Iri wannan in an zo akwai mafita, kar ku ji tsoro. Ko kuma an je an yi, an ce kina da nil semen count, azoospermia. Na low sperm count shine oligospermia. Wannan nil semen count, azoospermia kenan, cewa ba ƙwayoyi halitta sam sam. Allah zai gyara, a zo a same mu, za ka sha magani ne, insha Allah za a fita a cikin wannan matsala.
Ko kuma wai kai wanda kana kawo da sauri, jiki yana zafi, wani lokaci in mutum ya taba jikinki sai ki gani zafi jiki, iri wannan ba kyau. Kai mai ulcer, baka iya ci abun barkono, abun tsami, iri wannan ba daɗi, a zo a same mu. Kai wanda kullum kenan a cikin zazzabi kake, kana kwana da zazzabi, kana tashi da zazzabi, jiki duka yana zafi, kuma sai ki gani duka gabobi haka baka iya yin komi. A zo a same mu. Mu ba Allah ba, Allah ne mai yin komi da komi, amma kun zo za mu gode wa Allah. Akwai kuma wasu wanda in kuma wannan ciwon sanyi mara ya daɗe sosai a jikin shi, zai ki gani abu yana yam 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 a jikin shi, abu yana tafiya kaman tana, kaman kiyashi a jikin shi. Zai duba ko sauro ne ya cije shi, ba zai gani komi ba. Za ki gani duka jikinki ya yi kala-kala, iri-iri, iri wannan ba daɗi. A zo Zungeru Road waje Hajiya Bilkisu, insha Allah za mu fita a cikin iri wannan matsala. Kai kuma wanda kina tari, kana tari a lokacin ruwan nan, yanzu mun shiga cikin ruwa ga sanyi, akwai wasu za ki gani in suna tari ba su iya su wannan numfashinsu ba zai yi daidai ba. A zo, insha Allah, Allah zai nuna mana inda za mu yi. Kuma kai wanda kana da ciwon suga, wannan ciwon suga shine za ki gani bene kadan haka ba za ka iya hau ba, ka hau kenan sai ka dinga numfashinka yana sama-sama, iri wannan ba daɗi. Kuma za ka gani ba ka iya ci komi abun da ya kamata ka ci ba, iri wannan kuma sai ki dinga jin kishin ruwa, kullum kina shan ruwa, wannan ba daɗi. A zo iri-iri, sai ki gani kuma kina bushewa, saboda da kina da jiki, sai ki gani jiki kuma yanzu kin zo kin yi rami saboda kina fitsari da yawa, kina kwana da bokiti saboda ciwon shuga, ba daɗi. In kun zo to akwai magunguna, kuma akwai magana wanda za a gaya muku abincinku. Ko kana sha magani ko na asibiti, dole ka kula da abincinka. In ka zo za mu gaya maka abun da ya kamata ka dinga yi, abun da bai kamata ka dinga yi ba. Ko kuma wasu wanda ba su samu isasshen bacci saboda suna da hawan jini, in sun zo za mu gaya musu ga magani, amma ga inda za a yi a samu mafita a cikin wannan matsala. Akwai wasu kuma wanda in sun je bayan gida, za ki gani cewa dumburansu yana fita. Akwai wasu dumburansu baya fita, amma cikinsu zai dinga kumbura. Wasu kuma za ki gani ba su iya riƙe alwala ba. Iri wannan in kun zo, insha Allah. Akwai wasu wanda in sun je ma bayi din, sai ki gani cewa jini ne kawai yana fita. Iri wannan abun ba daɗi. Wasu mutane sai ki gani kullum kenan sai sun susa jikinsu, sai ki gani wani abu ya zo, in sun susa abu ya zo ya fita haka, amma anjima zai warke kuma. Kuma haka ya bata musu jiki, jiki ya yi baki ja, baki ja haka. Iri wannan abun ba daɗi, a zo a same ni. Kai kuma wanda kana magana a cikin mutane, sai mutane suna cire fuskansu saboda suna jin wari a bakinka. Kuma ba cewa baka goge baki ba ne, kana goge baki sau biyu, sau uku a rana. Kuma wasu a jikinsu ne ma, in sun je masallaci sai ki gani mutane suna gafara musu saboda jikinsu yana wari. A zo, insha Allah, Allah zai nuna mana inda za mu yi. Na gaya muku, muna nan a cikin ofis dinmu. Wanda bai iya tafiya, in ka yi tafiya kadan ga ciwon kafa, ko kafa ba za ka iya ka hau bene, kuma ba cewa ka yi tsufa ba ne. Wasu ma sun yi tsufa amma suna da ciwon kafa. A zo a same ni. In kun zo da ciwo ido, kamar yadda nike gaya muku, ban sani ba. In kun zo da ciwo kunne, akwai ciwo aljanu, ba na yi. Kar ku kawo shi shago na ba, ina fada gaskiya. In an zo ba na yi, in mutum ya haukace ba na yi, ba ni da maganinsa. Akwai abubuwa wanda na gada, su ne kuma nike yi. Ba na yi abun da ban sani ba. Ku zo a same ni a nan shago na wanda yake a nan a Zungeru Road kusa da Hajj Camp. Kamar yadda na gaya muku, ba ni da wani agent a ko'ina, ba mai sayar mun, ba na ba magani na a waje, saboda ba na so kuma in ba kwalaba biyu a waje, sai su dinga amfani da sunana sun yi dari da shi. Ba na so. A zo a same ni da kaina. A nan garin Kano nike, a garin Kano. Yanzu mun gama garabasa, wanda yake so a aiko mishi magani, to Yanzu ne lokacin. So, alhamdulillah, kamar inda nike fada muku kullum, a daɗe ana yi sai da gaskiya.